Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. To fa, masallacin da Momee Gombe ta gina ya haifar da cece-kuce, inda wasu ke cewa wannan fa ginin da ta yi ta yi a banza ne, babu wani lada da za ta samu. Sai dai a yanzu muna ɗauke da wani jan hankali ko kuma in ce wani tsokaci game da malam, inda ya tsokaci kan wannan abin da ta yi. Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, a juma'an nan ce da ta gabata, jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Momee Gombe, in ta je jihar ta, ta je ta yi wani abun arziki, wanda sai dai jama'a da dama na ta tofa albarkacin bakin su kan abin da ta yi. Kamar dai yadda kuka sani, Momee Gombe ta je jihar tasu ta Gombe, ta gina wani masallaci katafare, inda ta kashe maƙudan kuɗaɗe ta gina masallaci na kamsu salawati, ba wai na juma'a ba, amma a ranar juma'a nan da ta gabata aka buɗe shi. Sai dai wannan masallacin da jarumar ta gina ana ta cece kuce a kansa. Sai dai mutanen da suka fi bayyana cewa babu ladan da za ta samu shine irin aikin da ke aikatawa. Kowa dai ya san jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ce, kuma jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba kowa ne yake kallon su a mutanen kirki ba, inda wasu ke kallon su a matsayin mutane fasikai wanda suke abubuwan da bai dace ba, walau shiga tsiraici, walau bin mazaje. Ka dai ji irin abubuwa kala-kala da mutanen gari ke tofa albarkacin bakin su game da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin. Zai wahala ka ji ana yabon su, kowa a kallon da yake masu ya masu kallon ɓata gari, ko kuma in ce ne masu kallon mutanen da suke da wani naƙasa a rayuwarsu. Inda a yanzu za ku ji yanda furucin da malam ya yi. Sai dai kafin mu saka muku jawabin jan hankalin da malam ya yi, ya bayyana cewa wannan tsakaninta ne da Allah, sai dai idan ya kasance kuɗin da ta nema ta ginin wannan masallacin da harkar haramun ta samu, to babu wani lada da za ta samu. Amma tabbas idan kuɗin da ta samu ta hanyar halalinta ta samu, kuma sannan babu wani abu na saɓani daga cikin kuɗin da ta gina wannan masallacin, to fa Allah zai ba ta lada. Sai dai kafin mu saka muku tsokacin malam ɗin, ga yadda aka buɗe masallacin, ku kalla ku saurara, ku ji irin fatan alkhairin da mutanen unguwar ke mata. Ga bidiyon ku kalla.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun zo buɗe wannan katafaren masallaci da kamsu salawati. Abin da take, Allah ya biya ki, ya sada ki da alheri, ke ma ya baki wanda za su yi miki wannan, ya baki wanda za su yi wannan. Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka miki da alheri.
Allah ya saka miki.
To wannan kenan. Inda a nan kuma za ku ji yadda malam ya feɗe gaskiya game da lamarin abin da ake ta tura masa na tambayoyin kan cewar wannan jarumar masana'antar Kannywood ce ta buɗe masallaci a jihar da ta Gombe, shin Allah zai ba ta lada? Ga furucin da yi shi ma ku saurara.
Na fim take yi, mace ce ita gina masallaci wa waƙafi wa mahaifinta, Allah Ubangiji ya ji kansa. To shine yake so in tambaya in ji yaya matsayin wannan masallacin, ko ko yaya matsayin aikin da ta yi na waƙaf, shin ya yi ya halatta ko kuma ya dogaro da cewa Allah baya karɓa abu sai mai tsarki? Allahu a'lam. In ce bari mu tambaya mu ji daga gare ka.
To alhamdulillah jama'a, kun ji tambayar wani bawan Allah dangane da wata 'yar fim ta gina masallaci wa mahaifinta a manufan waƙafi. So don haka ga amsa da na bashi a tattakaice, ba sai na maimaita ba, gashi nan na bashi amsa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. To dan uwa, ka yi tambaya mai matuƙar muhimmanci. Ka'ida a musulunci shine kamar yadda yake hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib." Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai daga mai tsarki. Don haka idan wannan kuɗi da ta gina masallaci halattaccen kuɗi ne, mai tsarki ne kuɗin, to shikenan, masallacinta ya tabbata, wakafinta ya tabbata, ladanta zai je mata, zai je ga abin da ta yi domin shi. Idan kuma asalin hanyar kuɗin da ta samu na haram ne a musulunci, misali kamar karuwanci ta yi, ka fahimta, ko kuma ta je ta buɗe tsaraicinta ne, kamar yadda za ka ga 'yan fim da yawa suna tallan tsaraici. Kaga wannan haramun ne, tsaraicin mace, wadda in za a yi lakca a kan shi.
Wallahi tallahi mugun haɗarinsa ya fi haɗarin mota, ya fi na jirgin sama ma, ya fi na jirgin ƙasa. Mace ta fitar da tsiraici. To kaga in har ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ne suke samun kuɗi, fitar da tsiraici dan a biya su ko dan a kalle su ko dan su inganta abin da suke yi. So kaga wannan source ɗin shi ba halal ba ne. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Dan haka wannan yar fim ya rage nata, mu yanzu ba za mu iya shaidar ta ba. Watakila wani business take wanda yake halattacce, tana sayan buhunan wake ta kai wani gu ta samu riba, ta tara kuɗin ta gina masallaci. Kun ga ba uban da ya isa ya ce wai wannan Allah ba zai karɓa ba in dai ta yi dan shi. Shikenan, daman Allah ba ruwan shi da kowa ba. Eh, ina nufin ba wani wanda ya sai zuga Allah kada karɓi aikinka. Kai dai dan Allah ka samu kuɗin halal, ka cika ka'ida. To a taƙaice dai in kuɗin halal ta samu, fine, in haram ne kuma gaskiya ta yi failing. Allah maɗaukakin sarki ya tsare.
Tabbas wannan abin da jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Momee Gombe, ta yi abin a yaba mata ne, duba da irin namijin ƙoƙarin da ta yi ta gina wannan katafaren masallacin inda ta gina mahaifanta. Sai dai mu mata fatan alkhairi kuma mu mata kyakkyawan zato da cewar insha Allahu kuɗin da ta gina wannan masallacin ta gina su ne na halali, ba wai za ta yi aikin banza ba ne. Don idan har ba kuɗin halali ta gina wannan masallacin ba, to fa duk yanda kake son da Allah ya bata lada, wallahi ba zai bata ba. Shin me za ku ce akan wannan rahoton namu da muka kawo muku? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.